Premier Radio.
A ci gaba da bukukuwan murnar Ranar Hausa ta Duniya, Ƙungiyar Al'ummar Hausawan Afirka ta shirya wani taro na musamman da nufin taya al'ummar Hausawan duniya murna da samun harshen Hausa. Harshen Hausa dai harshe ne na furici, wato akwai dangantaka ta kud da kud tsakanin sautuka da kuma haruffa na harshen. Harshen Hausa dai ba a bar shi a baya ba wajen sajewa da zamani, musamman ta fuskar ƙirƙira da aro. Domin kuwa duk wani abu sabo da aka ce yau ya ɓulla yana samun matsuguni a harshen na Hausa. Kazalika ta fuskar kimiyya da fasaha harshen Hausa ya taka rawar gani a baya. Haka zalika a yanzu ma yana tafiya da zamani domin dai warware matsalar zamanin. Zamani riga. Harshen Hausa yana tunasar da mu saka duk rigar da zamani ya ɗinka muddin zai kare mutuncin mu. Wannan kira tuni an amsa, domin kuwa yanzu akwai wallafe-wallafe da fassare-fassare na kimiyya da fasaha a cikin harshen na Hausa. Wani gyaɗan dogo da Allah ya wa harshen Hausa musamman a wannan shekara ta 2022 shine yadda aka saka shi cikin jerin harsuna 10 waɗanda aka fassara huɗubar ranar Arfa da su. Ire-iren waɗannan ɗaukaka da harshen yake ci gaba da samu, hakan wata manuniya ce da ke nuna cewa nan gaba darajarsa za ta ci gaba da ɗaukakuwa a idanun duniya. Bayyana martabar harshen Hausa dai tamkar kunna fitila ne yayin da rana ya yi haske. Dr. Abdulkadir Koguna shine shugaban ƙungiyar al'ummar Hausawan Afirka, ya taɓo musamman dangane da irin ci gaban da harshen ya samu ta fuskar tafiya da shi daidai da zamani.
Hausawa, isa ta isa. Hausawa, muna kira da gwamnatin tarayya ta sani da kakkausan murya irin abubuwan da ake wa Bahaushe a gida da waje da kudancin Najeriya ya isa. In ka zo Jigawa, unguwa ce da su ta musamman. In ka je Sabon Gari, unguwa ce da su ta musamman a Kano. In ka je ainihin Fage Local Government kusa da ainihin inda sarki yake zuwa Fanisau, unguwa ce da su ta musamman. Amma ta yaya za a ce Bahaushe ba zai je kudancin Najeriya ya nemi abincinsa ba? Bacin duk wanda suke kan waɗannan gurare za su tsaya mutanenmu. Ina kira, gaskiya isa ta isa haka. Muna gudu da yadda yanzu matasanmu suka ɗauki zafi akan yadda ake kashe Hausawa. Matasa, ku yi haƙuri. Duk wanda ya ɗaukaka daman zai ga muntsili da cakulkuli ta kowane ɓangare. To ku yi haƙuri, kan ku ɗauki doka a hannunku. Gaskiya duk wani cakulkuli da dungure kai ba wanda ba a yi wa Bahaushe ba. Amma mu daɗa haƙuri, komai yana da lokacinsa, mu yi haƙuri, inna ma'al usrin. To Allah ya sa mu dace. Dadda magana ta ta ƙarshe da zan yi, yau ga Hausawan Afirka a Jigawa. Duk wannan taron da kuka ga an haɗa, su waɗannan ƙungiya ta al'ummar Hausawan Afirka su suka haɗa. Amma gaskiyar magana, muna godiya da mai martaba sarki wanda ya buɗe wannan ainihin fada tasa mai albarka, muka yi wannan taron, ya ba da kyakkyawar gudunmuwa.
To dai a iya cewa hannu mai miya ake lasa, domin kuwa harshen Hausa ya zama wata kafa ta haɗa kan al'ummar duniya a yau. Manyan kafafen yaɗa labarai na nahiyoyin duniya suna amfani da harshen na Hausa. Manyan jami'o'in duniya su ma sukan karantar da harshen Hausan a matakai daban-daban na nazari. Uwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Yau harshen Hausa yana daga cikin harsuna da Ƙungiyar Tarayya Afirka ta zaɓa domin tafiyar da aiki a zauren majalisar. Harshen Hausa dai a yau ya zama warki daidai da ƙunƙumin kowa, domin ko yana da wadataccen adabi da ingantaccen nahawu da daidaitaccen ƙa'idojin rubutu. To da yake Hausawa kan ce da a baka labari gwanda ka bayar. Jama'a da dama ne suka halarci taron wanda ya gudana a fadar Mai Martaba Sarkin Dutse, inda kuma wasu daga cikinsu ga abin da suke shaidawa Premier Radio.
Garin Kano mun biyo tawagar Malam Dr. Bashir Bala wanda aka naɗa sarkin tsafta Hausawa na Afirka. A ni Bahaushe ne sosai ma, ina alfahari da wannan rana ta Hausawa ta duniya. Saboda duk wanda ya gani ya san ni typical Bahaushe ne.
Turkash, wannan dai ta matsala ta haɗa yaren Hausan da kuma wasu yarurruka, musamman yaren Turanci, yana daga cikin matsalolin da harshen yake fuskanta a yanzu haka, wanda Dr. Koguna ya bayyana fatansa na ganin an ci gaba da faɗakar da al'ummar Hausawan domin dai gujewa wannan kwamacala, wanda ya bayyana cewa a ƙarshe babu inda za ta kai yaren matsawar aka ci gaba da gudanar da hakan. An dai karama muhimman mutane da dama waɗanda suka bayar da gudunmawa musamman ga ci gaban harshen. Taron wanda ya gudana Juma'ar nan a jihar Jigawa a fadar mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Muhammad Nuhu Sunusi Bayero ya samu halartar mutane daga ƙasashen waje. Ibrahim Hassan Hausawa, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.